Ɗansa ba ne. Ya faru da ɗaya daga cikin manyan sahabbai, Sayyidina Zaid ibn Thabit, ya yi irin wannan, matan ta sami ɗa, ya ce shi ba ɗan shi ba ne. To kuma ka san a ƙa'idan me ake cewa la'it, shi mai gida yana da haƙƙin inkarin ɗa, ya ce ba ɗansa ba ne, saɓanin mata bai da haƙƙin inkarin ɗa matuƙan ta zo da shi bayan wata 6. In dai matarsa ce an ɗaura aure ta zo da ɗa bayan wata 6, kawai ɗansa ne, sai dai idan ya kora ɗan ta hanyar li'ani. Wannan dai duka mun yi bayani a baya. Zai ce to in kun so ku yi azlu, in kun so ku bar azlu. A nan matsalan azl za ka iya cewa shine exactly abin da ake yanzu na amfani da wasu abubuwa da za su hana ɗaukan ciki. Saboda kawai abin da azlu yake nufi hana ɗaukan ciki. Ko? So amfani da duk wasu abubuwa da za su hana mace ɗaukan ciki. Don haka malamai suke ganin ba laifi ba ne. Ba laifi ba ne. Musamman a wato akwai hadisi a Sahih Bukhari ko? A wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa malakum alla taf'alu fa ma min nasamatin ka'inatin ila yaumil qiyamati illa wa hiya ka'ina. A to malakum alla taf'alu din da hadisi ya ce sai aka yi saɓani, amma dai jamhur sun tafi akan babu laifi idan namiji ya yadda da matar ta yadda suna son su samar da tazaran haihuwa, suna son su bi wata hanya da za su samar da tazara a wajen haihuwa cikin ‘ya'yansu saboda dalilin da duk suka gamsu da shi su biyu, to ba wani illa a nan, tunda sahabbai ga hadisi nan a Bukhari, kunna na'zilu wal Qur'anu yanzil, ko? Saboda haka bai kuma hana ba. Saboda haka idan har kanu ya'zilun wal Qur'anu yanzil, to yana nufin cewa wannan hanyoyin da suke bi na samar da tazara tsakanin ‘ya'ya, wanda azl ɗaya ne daga cikin wannan hanyoyin, ba abu ne wanda shari'a ta ƙiyarda da shi, watan abu ne wanda yake karɓaɓɓe a wajen shari'a. Matukan an yi da yardan tsarafan, illa shine ya zama an yi wa matan tilas ne, ba ta so, ita tana son ta haihu, mijin shi kuma ya ƙi, ya dage akan a'a ba a mace ya tilas. To amma wasu sun tafi akan cewa ba za a yi azlin ba ma, saboda malakum Allah taf'alu. Sai wasu ka fahimta cewa manzo Allah yana cewa ai ba ku da laifi idan ba ku aikata ba, saboda kaga ana nufin kada ku aikata kenan a fahimtansu. Wasu kuma me zai hana kada ku aikata, malakum Allah taf'alu. To wasu kuma sai suka fahimce shi wanda yake gaskiya su ne jamhur, ai kawai ana nufin cewa wato ko kun yi ko ba ku yi ba duk ɗaya ne, abin da Allah ya nufa ya nufi ya halitta zai halitta. Saboda haka dai a jamhur suna tafiya akan cewa wato akwai bacci tsakanin abubuwa guda biyu. So da mutane suna hal tsakaninsu, a larabci ma suna da bambance. Tahdidun nasl, ƙayyade iyali, da tanzimul usra, tsara haihuwa. Ina fatan mun fahimta, abubuwa biyu ne daban-daban. Ƙayyade iyali shine mutum ya ce ‘ya'ya biyu zan haifa ba zan ƙara haihuwa ba bayansu, ko ɗa ɗaya, ko hukuma ta ce kowa kada wanda ya haifi fiye da ɗa ɗaya ko ‘ya'ya biyu. Wannan shi ake ce mu ƙayyade iyali. Addinin musulunci bai yarda da shi ba. Last week muna magana da wasu 'yan uwa suke bani labarin yadda yanzu China ta tsinci kanta saboda dalilin ƙayyade iyali. Ko? Suna ta ƙayyade iyali suna jin daɗi a baya, yanzu sun zo suna neman mata babu. Saboda kowa ya zo haihuwa tun da ya san ɗa ɗaya kawai zai haifa sai ya haifi namiji. In ma ruwan an samu na mace ne a cikin sai a mai da ɗan namiji. To shikenan kowa sai ya ta haihuwar namiji tun lokacin da aka yi dokan. To yanzu 'yan China matasa sun taso suna neman aure, ba matan da za su aura su ci gaba da haihuwan masu ɗin. Saboda haka sai suka zama yanzu sun shiga azma mai girma a dalilin wannan ƙayyade iyali da suka yi. Akwai ƙasashen da aka ce yanzu a Turai sun samar da dokoki ma duk macen da ta yadda za ta haihu fiye da ɗaya to tana da wasu advantages.
In wajen aiki ne akwai wasu kyautatawa da za a yi mata, in haka akwai kuɗi na reno da sauransu, tunda ta yadda za ta haifi fiye da ɗa ɗaya. Ina fata mun fahimta. To saboda haka ga ashe addini bu'dun nasr ɗin shi, bu'dul ufuq ɗin addini. Kuma gaskiyan magana, gaskiyan magana. Kaga yanzu misali ni ina cikin masu cewa mutane su daina haihuwa barkatai. Ina ciki, na imani da wannan magana. Ko da yake ba ina nufin cewa mutane kada su hayayyafa ko mai hali, kamar misali sarakuna da malamai, misali don in fassala magana. Yawancinsu idan suka haifi ‘ya'ya, ‘ya'yan na da masu kula da su, yawanci da attajirai, manyan attajirai, irin na gargajiya, ba manyan attajiran bariki ba. ‘Ya'yan na da masu kula da su, za ka samu a gidan shi da mutane da yawa, kowane ɗa yana da ɗakin wacce, uwar ɗakinsa ko wacce take kulawa da shi, za ta raine shi, za ta ba shi dukkan kula. Saboda haka kulansu bai ta'allaka a kan shi shi da iyalinsa ba, kula da wannan ‘ya'yan. Saboda haka wannan dan ya hayayyafa da yawa babu wani damuwa, kuma yana da hali, yana da iko na ɗaukar nauyin rayuwansu gwargwado. To kuma sannan ƙari akan wannan, kowane yaro zai sami tarbiyyan da ya kamata. Amma idan ka zama kai talaka ne, wajen zama ma ɗakin ka ɗaya, da kai da ‘ya'ya bakwai ko shida, da matan da ‘ya'ya bakwai ko shida, ɗaki ɗaya kuke rayuwa, ko ba a yi, ba ka da ƙarfin riƙe fiye da mutum ɗaya ko biyu, duk da yake wasu ba su so a ce maganan kawo ƙarfi, amma yana da ma'ana, ko saboda ayan wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne fa ya ce man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Man istata'a minkumul ba'ata ya ma'shara shababi, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. To idan har auren kanshi an ce man istata'a, duk da ba mu ce mare hali kwata kwata ba zai aure ba, amma dai shari'a ta samar da ayi had adna ko na abin da ya wajaba mutum ya zama yana da shi kafin ya ce zai aure. Akwai abubuwan da dole ya wafara. Idan mutum yana cikin irin wannan yanayin, baya da wajen kanshi, baya da kaza, to ya ta hayayyafan 'ya'ya ba zai iya kulawa da su, ya hana su zama 'yan tasha da mashaya da sauransu. Na Allah ne, amma da tsayuwan iyaye kuma baya da lokacin da zai iya wannan kulawan, baya bi'an da. Na san kun fahimci duka abin da nake nufi. Baya bi'an da, baya yanayin da zai iya samar da wannan kulawan. To kaga shi baya cikin wanda yana cikin waɗanda ya kamata su nazzama iyalinsu, su tsara, ba su dakatar da haihuwa ba, su tsara, wato su tsara tazaran haihuwa saboda matar ta sami cikakken lafiya, wanda yake Allah ma ya riga ya tsara tazaran haihuwa a Qur'ani. Ko wal walidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Wanda baya so kuma an yutimma ar-rida'a, kila yana da wata mai reno wadda in an haifi ɗan za a je a bata, a ɗauki nauyinta ta reni ɗan. To shikenan zai iya matarsa ta haihu duk shekara, kuma tana da lafiya da ƙarfin da za ta iya ɗin. Saboda haka ba wai ana nufin a yi ta haihuwa barkatai ba tsari, ba haka ake nufi ba. Kamar yadda ba ana nufin a zauna a ce ba za a hana mutane haihuwa da samar da nasl ba. Ya danganta da yanayin kowanne, akwai wanda yanayinsa, sannan waɗanda suke rayuwa a inda yawan haihuwan ma ƙarin jari ne, har yanzu da wanda suke rayuwa a irin wannan wuraren, har yanzu akwai gonan gandu, gandu ake cewa, har yanzu akwai inda suna gonan gandu, ko ba haka ba? Gwargwadon yawan ƴaƴanka, gwargwadon girman gonarka. Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da sa'a. Amma in kana bariki, kana birni, da me ake cewa, awo kake yi, ba ka da ƙarfi, shikenan ka tara mata uku, huɗu, biyu, uku, huɗu, har yanzu albashinka bai wuce 30,000, 40,000, 50,000 ba. Ko da yake wato abubuwan suna da yawa ne, in muka tsaya za mu yi magana kuma za mu yi ta faɗaɗa shi. Mene ake cewa alhadisu zu shujun, maganan zai ta wannan zai ja zuwa ga wannan, wannan zai ja zuwa ga wannan. Ban sani ba, ni ba masanin tattalin arziki da zamantakewa da me ba layi na ba ne, amma na san Talaucin da ake ciki a ƙasanmu, dalilin shi don wasu ne sun hana isan haƙƙin talakan zuwa gare shi. Don rashin yin daidai ne, ba don yawan da ake da shi ba ne, yawan mata fuskoki da yawa arziki ne. To amma akwai wasu yanzu da yawa zaka ji ana magana yanzu ƙarin albashin nan, ko wai ana biyan ma'aikaci 30,000, ko 30,000 shine minimum wage, ko wai mai ma dama wanda ya sami aikin yake ɗaukan 30,000. 30,000 nan ba zai kawo mashi rabin buhun shinkafa gida ba, ko bai fiye kawo mashi rabin buhun shinkafa gida ba. 30,000 ana biyan mutane da yawa yanzu haka suna nan an ce suna ta kuka, gwamnoni ba za su iya biya ba, ba za su iya biyan fiye da 30,000 ɗin ma ya gagare su, kuma hakan ne suke aikatawa. Da yawan jihohi kaga sun ƙi biya, an yi watanni ba albashi da sauransu. To amma abin da ya sa iri na irin mu nan ba za mu ɗauke su da gaske ba shine su rayuwansu ba abin da ya canza a ciki. Shi gwamna ko shi minista har yanzu yana rayuwa mai matsanancin tsada. Shi kaɗai yana rayuwar da, wato in aka ce maka gidan gwamna misali, abin da yanda ake gudanar da gidan da abin da suke rayuwa a ciki na tafiye-tafiyensu da menene da motocinsu da irin rayuwar da suke yi dai ya isa a sarrafar wa ma'aikata 100,000 ko 50,000 ya ishe su lafiya lau. Ko muna gani waɗanda muke kwaikwayo ɗin, muna ganin ƙasashe minista akan keke zai je wajen aiki, muna gani. Ko ba haka ba? Muna ganin minista yana tuka kansa shi kaɗai a mota ba kowa, ƙaramar mota irin ta kowa, amma mu yanzu irin rayuwar da ake yi. Ɗan majalisa ma kaɗai wata gwamnati ce. An ɗauko rayuwa mai matsanancin tsada, watan tsarin gwamnati mai matsanancin tsada wajen gudanarwa. Sannan kuma ana ci gaba da kokawa. Kuma daga cikin abin da yake ƙara wato matsin balla shine tsananin corruption. Tsananin corruption. Idan ma an zo da kowane irin tsari ne, kaji an ce maka za a kashe naira biliyan 10 don jin daɗin talaka. To ni dai iya sani na. Ni dai iya sani na. Kuma Allah ban san ko ku kun san fiye da haka ba. Daga wayauna zuwa yanzu, ban san wani tsari da aka ce ga misali za a kashe biliyan 10 don a inganta wa talaka rayuwa, 1 bisa goman wannan kuɗin ya isa ga talakan ba. 1 bisa 10 fa ba zai isa ga talakan ba. Insha Allahu fiye da 9 bisa 10 za a karkatar da shi. Saboda haka in duk ka kalli waɗannan abubuwan sai ka ga ashe ba yawan ne ya haifar da halin da ake ciki ba. A'a, rashin adalci da rashin gaskiya da ɓarna da sata da ya riga ya zama. Kuma wannan fa zahar al-fasadu fil barri wal bahri ne, ba wai shugabannin ba ne kawai, har 'yan aiken tun daga sama, kowane mataki, kowane mataki. Idan shugaba ne misali da mataki 10 za a kai abin, talaka yana mataki na 10, to na tabbatar maka a kowane mataki daga na 1 zuwa na 9 nan sai kowa ya ja rabonsa. Bal ya zama ma ka'ida, da yawan kunan civil servants ne, sun fi ni sanin abin da nake faɗi. Duk abin da wata rana a gwamnatin Buhari, Allah ya yafe masa kurakuransa ya saka masa da alkhairi akan kyawawansa, mutum ne mai san a zo da abu a ce za a taimaki talakawa. To wasu da suka gane wannan abin, aka shirya wani makirci. Ɗan kwangilan da cikin manyan 'yan kwangilan da za su fi amfana da wannan abin yake gaya mun, ya ce kai, wallahi dai mu wannan abin sai mutum ya ji kamar ya daina ma sana'an nan, abin da ya samu ya ishe shi, amma yanda ake cutan talaka, ya ce yanzu an koma kawai ana amfani da sunan talaka, an shirya wani mugunta ƙarƙashin irin relief ɗin nan, ina jin irin humanitarian ɗin nan ne, ministry humanitarian services ne ake cewa ko menene, kuɗi ya ce ya kusa trillion. Wani tsari za a yi wai na sassauta wa talaka wahalar rayuwa, kuɗaɗe arkam, ina jin amma cikin shekaru ne, ban san dai abin ba, amma dai abu ne ƙazamin yawa. Ya ce kuma wallahi Shigo-shigo aka shirya wa shugaban ƙasa cikin sauri ya approving ba tare da fahimtar me ake son yi ba, ya ce kuɗaɗe ne kawai da ake son a koma a janye su a sace. Amma a zahiri an nuna talaka ake so a isar ma. To waɗannan abubuwan ne su ma an ka kalle su sai ka ga cewa har yanzu wato cewa talaka na cikin ko rashin ko yawan mu mun yi yawa da sauransu, sai kaman ba gaskiya ba ne cewa mun yi yawa din. Ba mu yawa ba. Ba mu yawa ba. Ko a gaskiya yawan mu arziki ne, farwa ce in an kyautata amfani da ita. Farwa ce, arziki ce. Allah dai ya gyara mana. Ana maganan wai albashi naira 30,000. Jiya nake jin wani muhallil yana magana mai ma'ana ƙwarai da gaske, kuma gaskiya ne. Ya ce ai ba maganar 30,000 ake yanzu ba. In za a yi gaskiya, in za a koma inda ake shekara goma goma kaɗai da suka wuce, to maganar 300,000 ake yi. In za a koma inda ake shekara 10 kaɗai da suka wuce, to maganar 300,000 minimum wage ake yi. Domin lokacin da aka sa 30,000 minimum wage, dala tana ƙasa da naira 20,000 ne. Tana wuraren naira 10 ne, 10,000, dala 100. Saboda haka kaga 30,000 ɗin nan dala 200 ne a wannan lokacin. 30,000 dala 200 ne. Saboda haka in za a ana maganan wai 30,000 ɗin ainihinta, ba wannan figon na ƙarya da yake rushewa kullum kamar toka ba. Ainihinta to dala 200 ne, saboda haka ana maganan kusan 300,000 ne yanzu. Shine wannan minimum wage ɗin na shekara 10 da suka wuce. Mafi ƙarancin abin da ma'aikaci ke samu a shekara 10 da suka wuce. Shekara 10 nan kawai da duka muna nan muna wannan karatun. Muna wannan wajen shekara 10 da suka wuce, muna wannan karatun, muna kokawan da halin da ake ciki. Saboda haka yanayin akwai ban tsoro. Da yawan mu ba za su iya wato ma hayyala, ba za su iya ma fahimta ba halin da ake ciki, saboda suna Abuja, suna cikin kwanciyar hankali, ba su san ko da yake har na Abujan ma wata rana wani mutum wanda ina taɓa faɗi, na ce ni a wajena zan ce mashi biloniya ne. Ya ce min ya je kasuwa sayayya, shago, irin supermarket haka. Da ya suka turo kaya aka zo ana biya, ya ji kuɗin ya yawa, ya ce ya ji kuɗin kawai sai hawaye ya zubo masa. Ya ce shi kenan da yana da billions amma ya gane rayuwa ta tsada. Ya ce ina talaka kuma, ina ga talaka kuma wanda ba shi, shi kenan ya ji tsadan, ya yi cefanen kayan abinci, ya gane kayan abinci sun tashi, to ina ga talaka, talakan Najeriya, typical talaka. Allah ya gyara mana. Saboda haka ba gaskiya ba wai yankewa nake yi cewa mun yi yawa, ni ba zan iya cewa mun yi yawa ba, amma dai a yanayi na irin rashin adalci da rashin infrastructures da rashin da tsananin corruption na al'umma da kason dankali, dankali ne ko doya ne, menene kason dankali ake cewa ko kason dankali da muke rayuwa a ciki. To ba hikima ba ne talaka ya ta hayayyafa barkatai da lalacewan tarbiyya da ake ciki. Allah ya gyara mana. Abin akwai tashin hankali, akwai tashin hankali, akwai ban tsoro ƙwarai da gaske. Halin da ake ciki ya munana matuƙa da gaske, matuƙa da gaske. Abinda naira 100, naira 10,000 zai kawo maka gida shekara ɗaya da ya wuce, yanzu sai 20,000 ko 25,000 zai kawo maka wannan abin gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka tashin hankalin ya munana. Kuma fa yanzu wai ana magana har yanzu kuma cikin al'ummanmu zaka ji abin kaman tatsuniya, amma har yanzu fa akwai magidantan da har yanzu da yawa mu muna haɗuwa da su ko da yaushe idan mun je garinmu, da yawa wanda shekaru bai taɓa riƙe naira 10,000 ba.
Shekaru, wani bai ma taɓa riƙewa ba shi. ₦10,000 nan bai taɓa riƙe ta ba shi a rayuwansa. Wani kuma ya yi shekaru rabon da ya riƙe ₦10,000 na shiga ta a hannunsa. Suna nan ba iyaka, kuma magidanta ne a wannan rayuwan da ake ciki. Saboda halin ya ƙazanta. Muna buƙatan wato inda gaske gwamnati da gaske tana tausayin talakawa, tana neman canji, to daga kanta muke buƙatan mu ga canji. Muke buƙatan mu ga canji. Tafiye-tafiye marasu kan gado, ɓarnan kuɗi, rayuwa, bukukuwa na shirme da abubuwa dai na ban san ya zan faɗi ba. To mu ga an daina su. Ko? Mu ga an daina su. Duk da mun san wato kujerun mulkin ne suna da wani irin igra'i. Suna da igra'i. Wato me igra'i ne? Suna da ruɗu, ruɗarwa, san ruɗu. Wato mutum zai shigo da niyoyi masu kyau da amma kafin ka ce wani abu kawai abin ya rayuwar ta canza gaba ɗaya. To amma duk da haka mutane masu mabadi manya ya kamata su dage duk da waɗannan ruɗu da ruɗarwa ɗin, su tsaya ganin cewa lallai lokaci yayi da muke buƙatar mu canza abubuwa da yawa na tsarin rayuwarmu. Saboda Allah ya gyara mana. وحدثني عن مالك عن نافع عن صفية بنت أبي عبيد أنها أخبرته أن عمر بن الخطاب قال: ما بال رجال يطؤون ولائدهم ثم يدعونهن.